Rukunan imani, kai imani da Allah ɗaya. Menene na biyu? Na?
Billahi wa mala'ikatihi.
Wa mala'ikatihi biyu, wa kutubihi uku, wa rusulihi huɗu,
wal yawmil akhir.
Wal yawmil akhir biyar, wal qadar khairihi wa sharrihi, guda shida kenan.
wa tu'minu bi qadari
To yana daga cikin wanda muka faɗa na biyar shine al-imani bil yawmil akhir. To yana daga cikin imani da ranar lahira, kai imani da duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa za a yi bayan an mutu. Duk abin da ya ba da labari. Kun gani? Manzon Allah ya ba mu labari ko kuma Allah ta'ala ya ba mu labari, manzon Allah ya tabbatar wa nad'ul mawazin al-qista, za mu ajiye ma'auni na adalci ga kowane mutum. An gane? Wannan ma'aunin za a auna ayyukanka na alkhairi da ayyukanka na sharri, a gani a rayuwarka ta duniya da ka zo mai kafi. An gane? Za a auna. Allah ta'ala ya ce wala tuzlamu nafsin shay'a, ba wani rai wanda za a zalunta da komai, ƙwaya ɗaya ba za a tauye maka ba, za a auna daidai. Kaga wannan yana daga cikin abin da za a yi bayan an mutu. To dole ne mu yi imani da wannan. Fa yu'minuna bi fitnatil qabri, dole ne mu'minai su imani da fitinar kabari. Menene ma'anar fitinar kabari? Tambaya da za a zo a yi wa kowa, gwargwadon yadda ka ba da amsa, gwargwadon yadda za ka yi fasin. An gane? Wa bi azabil qabr wa na'imihi, sannan dole ne kai imani da cewa akwai azaba a kabari, sannan akwai ni'ima a kabari. An gane? Wannan ya danganta ga kai yanda ka je masa kabarin. Malamai suka ce shi kaliyan yake, ba komai a kabari. In ka je ka tarar da alkhairi, to da shi ka je. In ka je ka tarar da sharri da azaba da bala'i da mummunan yanayi, to shi ma da shi ka je. An gane? To dole ka yi imani a wannan kabarin da kake gani ana azabtar da waɗansu kuma ana ni'imta wasu. Wani da an saka shi an rufe, mutane suna tawowa, to su mutanen suna jin ciwon sun rabu da wannan bawan Allah, shi kuma yana munna gwara da aka kawo shi wannan gurin. Ko ba gane ba? Munna yake gwara da ya zo nan gurin, saboda ya tadda karamci da ni'ima, ya samu hutu daga wahalhalun rayuwa. An gane? Wani kuma akasin haka, Allah ka kiyaye mu. Yace fa ammal fitinatu, amma fitinar da muka yi magana, fa innan nasa yamtahinuna fi quburihim, mutane za a jarrabe su a cikin kaburburan su. Wannan ita ce fitinar. Kun gane? Fa yuqalu lirrajul, za a ce da mutum, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Sai malam ya ce fa yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Sai Allah ya tabbatar da waɗanda suka yi imani, sai ya tabbatar musu bil qawli sabiti. Ka ji fa tambayar a nan gurin ba wuya gare ta ba. Eh mana, cewa za a yi kawai man rabbuka. Allah akwai wanda ba zai iya ba da amsa ba? A nan kan kowa zai iya ba da amsa. Ce maka za a yi kawai man rabbuka, wane ne Ubangijinka? Amma wallahi in ka yi shiriri ta a nan duniya, ba kai wa Allah abin da ya dace ba, wallahi sai ka kasa cewa komai. Shi.
Shine malam ya ce yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabiti. Allah sai ya tabbatar wa da waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, sai su faɗi matabbaciyar magana, ma'ana sai su ba da amsar da ake so. Kun gane? Ba wayo ba ne ba, ba dabara ba ne, bari in haddace kan in mutu, ba hadda bace. Kun gane? Ko ka haddace, Allah zai hana ka ba da amsa idan a nan a duniya baka kula Allah ɗin ba. Kun gane? Saboda haka wannan kaman jumla ce du'a'iyya, yani jumla insha'iyya. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Ya Allah, ka tabbatar wa da waɗanda suka yi imani da magana matabbaciya a rayuwar duniyan nan da lahira. Kun gane? To ga malam ya ba mu samfulin menene qaulin sabiti. Fa yaqulul mu'minu, sai ya ce mumini in aka tambaye shi zai ce, lokacin da aka ce masa man rabbuka, zai ce rabbi Allah, Ubangiji na shine Allah. Kun gane? Wanda ya riƙe wani abun bauta ko menene ya kwallafa shi a zuciyarsa, yake ganin girmansa irin yadda yake ganin girman Allah, in yi wasa fa zai faɗi wancan abun a gaban Allah. Kun gane maganar? Sannan wal islamu dini, zai ce musulunci shine addini na, wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam nabi, annabi Muhammad shine annabi na. Wannan ita ce amsa mai kyau, ita ce shine kuma qaulin sabiti. An gane? Sai ce wa ammal murtabu, amma wanda yake akwai kokonto da shakka a cikin zuciyarsa akan sha'anin Allah ko akan sha'anin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa yaqulu ah ah, kawai sai rinka buɗe baki yana irin wani abu, shi ba ihu ba, shi ba nishi ba, faɗin rabbi Allah kadai ya gagare shi. A'udhu billahi. Daga ƙarshe ya ce la adri, ni gaskiya ban sani ba, sami'tu nasa yaquluna shay'an fa qultu, ni ne na ji mutane suna faɗin abu kawai na faɗe shi. Bai san waye Allah ba duk zaman da yake. An gane? Komai nasa gaba ɗaya ka cokan a hannun Allah, limfashi a hannun Allah, abin shansa a hannun Allah, abincinsa a hannun Allah. Duk inda zai taka ya je, in taku nawa zai hayyaje ya dawo, Allah ya san ko nawa ne, kuma sai da ya bashi dama tukunna yayi. Amma duka bai hankalta ya gane me yi ma wannan abu ba, shine Allah. Ko ku gane ba ne? Dan haka ya ce fa yudrabu bi mirzabatin min hadid. Da an tambaye shi yana wannan ihu ya kasa ba da amsa, sai mala'iku su tambaye shi, ba su tambaye shi ba, su dake shi da wata guduma ta bakin ƙarfe. A lokacin da suka tambaye shi kasa ba da amsa. In za ka kawo abin nan gurin, ka ce bari ka auna abin da hankali, sai ka rinka neman ka kasa imani da wannan karatun. Domin me? Ɗan rami ne ɗan mitsitsi, shi wanda aka sa kansa bai ishe shi ba, to kuma ta ina mala'iku suka shigo gurin? Haka hankali zai ce maka. To wannan babun abin da ake buƙata da kai, ka yi imani a cikin zuciyarka ka yadda. Don me? Manzon Allah ne ya faɗa, shi kuma baya ƙarya. An gane? To wannan shi. Fayasihu sayhatan, aka ce sai ya ƙwalla ihu, yayi wata irin ƙara, yasma'uha kullu shay'in illa al-insan, sai yayi wata irin ƙara, wani irin ihu lokacin da aka dake shi kenan. Kowane irin abu yana jin ƙarar, mutum ne kawai baya ji. Walau sami ahal insanu la sa'iqa, da mutum zai ji, da duk wanda ya ji wannan ƙarar sumewa zai yi. Don haka Allah ya ɓoye mana ban maji. An gane? Amma wani lokacin kana tafiya a dawa, Za ka ga tsuntsaye sun barata suna wani irin gudu kamar an biyo su, ba komai kuma kamar ga suna, amma sun barata kamar an biyo su, baka ga wanda ya biyo su ba. Kuma awaki waɗanda ake saki suna yawo a dawa, za ka ga wani lokacin kawai sun barata sun fara zabga gudu, baka ga wanda ya biyo su ba. Irin wannan ƙarar suka ji. Kun gane? Kai ne Allah ya ɓoyewa ƙarar domin wata hikima tasa. Ba za mu rayu ba inda ana nuna mana irin, inda ana jiyar da mu irin wannan ƙarar da mamaci yake a lokacin da mala'iku suke dukansa. Allah ka rufa mana asiri. Abin da yake hannunmu na Ƙur'ani da hadisi muke karantawa. Allah ka sa ya mana rana a wannan rana. Summa ba da hadhihi fitina, sannan bayan wannan fitinar kuma, wannan jarabawa da za a yi wa mutum a kabari, to bayan wannan kuma imma na'imun wa imma azabun, abin da zai biyo baya ko ni'ima ko kuma azaba. Amma duk wanda ya game da wannan matsalar a kabari, to abin da ake sa rai zai biyo baya shine azaba. Wanda kuma ya iya ba da amsa, to abin da zai biyo baya shi ko ni'ima ce. Ina fata an gane. Haka za a jona maka ko dai ni'ima a wannan kabarin ko kuwa azaba a wannan kabarin, sai ka ci gaba da zama a haka ila an taquma sa'atul kubra, har zuwa alƙiyama ta tsaya. An gane? Idan alƙiyama ta tsaya, fatu'adul arwahu ilal ajsadi, sai Allah ya dawo da rayuka da kowane rai jikin jikinsa. Ma'ana sai kowa ya tashi da sunansa da jikinsa na shi shi ne. Ina fata an fahimta. Wa qawluhu, da faɗinsa, wa min al-iman bil yawmil akhir ila idza kana al-iman bil yawmil akhir ahad arkan al-sitta. Yace idan ya kasance imani da ranar lahira ɗaya ne daga cikin rukunai shida, allati yaqumu alaiha al-iman, waɗanda imani zai tsaya a kansu. Kun gane? Waɗanda muka lissafa yanzu kenan. Sai ce fa innal imana bihi imanan tamman kamilan. To imani da abin da zai faru a ranar lahira imani ne cikakke da ya zama wajibi kowa ya imani da ranar lahira cikakken imani. Kun gane? La ya tahaqqaqu illa idza amana al-abdu bi kulli ma akbara bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Kun gane?
Na'am.
Baya tabbatuwa sai da imani da duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari akan cewa zai faru min umurul gaibi, na al'amuran da suke a ɓoye, allati takunu ba'da al-maut, waɗanda za su faru a bayan mutuwa. Yanzu wanda muka faɗa ɗaya ne, jarrabawa da za a yi maka. An gane? Amma dukkan abin da ya bayar da labari, kun gane, zai faru bayan mutuwa, to dole ne kai imani da su. Allahu akbar. Akwai darasi mai faɗi a cikin wannan karatun, jama'a.
Ba ƙarami ba.
Kai ɗinnan da kake yawo yanzu, kana da cikakken yanci ka aikata duk abin da kake so a san da kake so, ba mai ce maka ƙara. To wata ran zaka je hannun Allah irin yanda sai yanda aka yi da kai. Kun gani? Kafin abin ne kafa ana taɓa jikinka aka ji bare, shikenan yanci ya gari. Kun gani? Haka za a ɗauke ka. ‘Yan uwa su zo su gyaggyara ka. Kana mutuwa ‘yan uwanka ma wasu sun fara jin tsoronka. Dan ba kowa ake kira waye wankan gawa ba, sai mara tsoro. Ba kowa ya iya haɗa mamaci alkamari ba. Ba kowa yake jarumin aiki in an je gina kabari a yi da shi komai da komai ba.
Kun gani? Haka za a ɗauke ka komun kyan gidanka, a ɗauke ka canak. Gidan ya ishe ka ko bai ishe ka ba, kayan alatin da ka siyo ka zuba a ciki sun tsufa ko ba su tsufa ba, kuɗin da ka tara kaɗan ne ko da yawa, ba mai wannan lissafin. Tuhawwalu an qaribin min qusurin muzakkarafatin ila baitit turab. Za a ɗauke ka daga gida mai kyau wanda aka gina, aka kashe kuɗi, aka zuba kayan alatu yan waje, a ɗauke ka daga nan gurin aje a saka ka a gidan ƙasa. Kun gane? Ba AC, ba fanka, ba mai kula ka, ba ko taga babu. Ballantana ana sanyi ka ce da mutane a kunna fanka. Kun gane? A'a, ran nan taga ma babu, balle balle maga ta fanka. Kun gane? An saka ma ƙasa abinta, wanda an ka cira cikinta, an karaya birbishinta, da yana huma a kanta, bai san mutuwa tana zuwa ba. Haka za a je a saka ka, daman daga nan kake, daman asalinka ƙasa ce. Ka gane? Aka ciro ka daga ƙasar, aka raya ka a birbishinta, ma'ana a samanta. Da yana takama, tafiya ma in yana yi kaman bai taka ƙasar ba. Ana cewa ka wani yana fantamawa a garin nan, ko ba gane ba? Gayu iri-iri, girman kai kala-kala, jiji da kai iri-iri, rena mutane kala-kala. Duka yau an yi an ƙare, an saka ka nan ne gidanka, duk duniya ba mai ceton ka kuma. Subhanallah. Allah ka kawo mana ɗauki. Allahumma arhamna iza warana turab. Allahumma arhamna, wannan wata addu'a ce da malamai suke yi: ya Allah, ka ji kanmu ran da ƙasa za ta lulluɓe mu. Babu ran da za ka zama abin tausayi irin ran nan. Allahumma arhamna idza nusiya ismuna. Ya Allah, ka ji kanmu idza nusiya ismuna. Ka ji kanmu ya Allah ran da za a mance da sunanmu. Wallahi akwai ran da za a mance sunanka a duniyar nan, ko kai waye wallahi. Kun gane? La ilaha illallah. Sunan an mance ba. Akwai mutanen da da kullun sai an faɗe su a rediyo sama da sau 100, kuma duk rediyon da ka kunna sunansa ake karanta. Amma yau sai a shekara ba wanda ya ambaci sunansu. Kun gane? Allah ya tafiyar da su, ya tafiyar da zamaninsu, ya tafiyar da sunansu. Kuma ko kaiwa ya kaza ta faru a kan. Allahu akbar. Allah ka gafarta mana. Yace wadhabidu fi zalika annaha umurun mumkinatun akbara biha as-sadiq sallallahu alaihi wasallam. Ka'idar da take a nan gurin shine waɗannan abubuwan da muka faɗa al'amura ne waɗanda za su yiwu, za a yi su. Kun gane?
Na'am.
Za a yi su. Manzan Allah wanda ya fi kowa gaskiya shi ya ba mu labari, salawatullahi wa salamuhu alai. Wa kullu mumkinin akbara bihi sadiq yajibu al-iman bi wuqu'ihi. Duk abin da zai yiwu a bayan an mutu wanda manzon Allah ya ba mu labarinsa, to ya zama wajibi da zuciyata da zuciyarka ta yarda, ta yi imani da abin, kuma ba yadda kaɗai ba, ka yi guzuri, ka yi shiri, domin ranar za ta zo. Ina fata an gane. Kama akbar, kamar yadda manzo Allah ya ba da labari. Fa inna hadhihi al-umur la tustafadu illa min khabarir rasul. Waɗannan al'amuran gaba ɗaya ba a samun su sai daga labarin annabi. Jama'a, a ƙa'ida ba wanda zai ce maka za a yi kaza a lahira in ba Allah da annabi ba. Ba wani malami da bunƙasa sa ta kai da zai ce maka za a yi kaza a lahira. Kun gani? Allah ne kaɗai yake ba da labarin me za a yi bayan an mutu. Manzansa kaɗai suke ba da labarin me za a yi bayan an mutu. Kun gane maganar?
Wannan bawan Allah da yake cewa wai zai tada hankalin 'yan lahira in ba a yi maka kaza ba, wai a lahira za a yi rigima, wai a lahira ba. Rashin hankalin har yayi yawa, ko ba gani da can ba?
To shin
Wai zai tada tawaye, za a yi tashin hankalin da zai shafi lahirawan ma gaba da.
Sha sha sha.
Allah ka kiyaye.
Wanda zai tashi tsirara. Aihu.
Ah, subhanallah, kowa zai tashi hufatan uratan gurlan. Duk matsayinka haka zaka tashi, ba takalmi, ba kaya gaba ɗaya a jikinka, kuma da luwa. Haka manzo Allah ya ba mu labari, koya sunanka a duniya, kowace kujera ka riƙe, ko me title ɗinka, zaka tashi, al'umma za su tashi a gaban Allah hufatan uratan gurlan. Manzo Allah ya ce za mu tashi tsirara, ba takalma da loba. Kun gane maganar? Menene ma da wannan yankan da wanzami ya maka ya zama wani yanayi daban, sai Allah ya dawo da kai yanda yake. Aisha matar ma'aikin Allah ta ce kuma maza da mata ake haɗe? Ya ce maza da mata. Ta ce mu kan mata a ran nan gaskiya mun ganga da mu da maza a haɗe, kuma kowa tsirara. Maza Allah ya ce ya Aisha, abin ya wuce yadda kike tsammani. Tashin hankalin ya fi ƙarfin ka ce wannan mace ce a kusa da ni. Kai in me? Ita bata san kai waye ba, kai baka san ita wace ce ba. Kawai kowa ta kansa yake. Duk inda ka ji wani kallace kallace da wani munafunce munafunce, samu aka yi. Ko ba gane ba ne? Wallahi wallahi samu aka yi. Ko a nan a duniya wanda kaga ya samu damar ya zauna a kan benci, duk wata mai wucewa yana kallon irin yadda ta shiga da gurin ya samu. Wanda yake abin da yake gaban sa ya za a ya samu kuɗin masara ya tura gida, ina shi ina shigar da wata mai tallamur ta yi. Ko ba gane magana ba ne? Ina ruwana da ita? Ko ba gane ba? Amma wanda yake da hanyar samun kuɗi, ya samu ya cika aljihunsa, akawun ɗinsa masha Allah, shi yake samun dama ya tsaya a bakin hanya ya rinka ganin wannan wannan kaza ce, wannan kaza ce, wannan kaza ce. Shi ya samu wannan damar. To manzon Allah haka ya ce da Aisha, al'amarin ya wuce yadda kike tsammani. Ga namijin a kusa da ki baki san namiji ba ne, shi ma ga macen a kusa da shi bai san macen ba ne saboda tashin hankalin da yake a ranar.
Kuma malam, an ce ga jahannama an zo da inna lillahi tana kugi.
Shine Tashin hankalin ya kai tashin hankali. Malam Na Mange ce nan miji kan ce da mata, taimakanni masoyiyata. Miji ya ce da matarsa, mun yi da daɗin jawabi da ni da ke, an ci soyayya a duniya, da haka yanzu an auna lada, aikin ladana guda ɗaya ne bai cika ba, taimaka min da naki in cika ko na tsira. Ba ta bashi ba, ba za ta bashi ba, ƙwaya ɗaya ba za ta bashi ba. Eh, ita ce uwar iyali, ita ce aka ci soyayya, ita ce aka yi kaza, ita ce aka yi kaza. In kuka haɗa a lahira ba wanda zai taimaki wani. Eh, Allah ka kiyaye mu. Duka wannan za a yi shi a filin alkiyama. Wanda zai shirya ya shirya, wanda ba zai shirya ba in muka je ya ga me zai faru. Eh mana, Allah ka kiyaye mu. To yaya ake yin shirin?
Yawwa malam. Yawwa shine.
Malam ya ce la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut baniha. Fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Ba wani gida da mutum zai zauna in an je lahira sai gidan da ya gina tun kan ya mutu. Yanzu nan da muke da rai kowa gini yake yi. Kowa gini yake. Ƙwarai kuwa. Kowa gini yake a yanzu. Ka dage kai ginin kirki don ka zauna a gidan cikin kwanciyar hankali. Baqiyatus salihat.
Karatun Alƙur'ani, sadaka, sallan nafila, sada zumunci, ƙaunar ƴan uwa. Kun gane? Ƙoƙarin ka tumanye, ka janye zuciyarka daga aikin sharri, wannan yana daga cikin abin da yake gina gidan lahira. Alayka bizalfi nafsika an hawaha. Haka mai zuhudi ce. Alayka bizalfi nafsika an hawaha fama shay'un alazzu min as-salahi. Ina baka shawara, kai ƙoƙari ka janye zuciyarka daga abin da take so. Ina baka labari, ba abin da yafi daɗi a duniyar nan sama da ka zama mutumin kirki. A duniyar nan da lahira. Wallahi salaha akwai daɗi a cikinta. Dala ka auna da rayuwar mutumin da yake salihi da rayuwar mutumin da yake ya ɓarata yana aikata son zuciyarsa. Yanzu kai duk abin da ka samu, abin da za ka saya, abin da za ka kashe kuɗin nan a kai, wani abu ne da yake ciyar da iyali, abin da yake shari'a ta yarda da shi. Babu rabon mai taba a kuɗinka balle mai giya. Kun gane? Balle kuma wata mata da ta tsallako daga ƙasashen waje. Duka a cikin kuɗinka ba rabansu. Wannan kaɗai ba riba ba ce. Jama'a, kun gane maganar? Iya wannan riba ce. Shi wancan mai taba ya karɓi rabi, mai giya ya karɓi rabi. Wace wa sunanta ne? Ta karɓi rabi. Don haka sai ya samu 5,000, ka samu 2,000 tafi tasa albarka. Don kai ba rabon mai taba a ciki, ba rabon mai giya a ciki, ba rabon foreigners ɗin matan nan a ciki. Kun gane? Daga mai masara sai mai shinkafa, sai mai wake da shinkafa, sai mai waye, sai mai waye. A nan kake kashe kuɗinka, kuma a nan duk sanda ka saya Allah tukuici yake maka, ka riƙe bayinsa. Duk kuɗin da ka kashe a riƙe iyalinka, Ubangiji ta ala jinjina yake maka domin ka riƙe masa bayinsa, matanka da yayanka. In ka sai taba fa, in ka sai giya fa, daidai yake da ka jefar da kuɗin. Kai gwara in ka jefar wani zai tsinta.
Wani zai
Daidai yake da ka ƙone.
Kuma sai Allah ya Allah ya tuba.
Eh? Saboda haka fama shay'un alazzu min salahi, babu wani abu da yafi gyaruwa daɗi. Kuma duk inda zaka saka kafa, baka da wani guri da baka so a ganka a gurin, dan ba za ka je wajen ba. Kai akan kanka ka yadda da kanka, kuma mahalicin ka yadda da kai. Kun gane? Amma in kana aikata irin wannan shiriri ta shiritar, akwai abin da kai da kanka ba ka so ka gani kai,
Haka ne.
balle waninka. Ko ku gane magana ba ne?
Haka ne.
To Allah ke. Dan haka sai mun yi wa waccan rayuwar shiri. An gane? Sai mun gina wancan gidan. In ba mu gina ba fa akwai matsala. Ya kamata kowa ya ƙoƙari ya gina nasa. Allah ka taimake mu. Malam ya ce fa ahli sunnati wal jamaa yu'minuna bizalika kullihi. Duk mutumin da yake ahli sunna yayi imani da wannan gabaki ɗaya. Za a tambaye ka a kabari. In an tambaye ka ka ba da amsa daidai, zaka samu kanka a cikin ni'ima. In baka ba da amsa daidai ba, zaka samu kanka a cikin azaba. Za a tsaya a gaban Allah, a ajiye ma'auni, a auna wa kowa aikinsa. Wanda duk ya aikata aikin alkhairi ko ƙwayar zarra ne ba a cutarsa. Wanda duk ya aikata aikin sharri ko ƙwayar zarra ne zai gan shi. An gane? Wannan shine karatun, kuma shine ya zama wajibi kowa da kowa ya imani da shi. An gane? Wa amma ahlul muruqi wal ilhadi, amma ma'abota ilhadi min al falasifa wal mu'tazila, to su kan fayunkiruna hadhihi al umur. Mu'tazila da falasifa, kun gani? Waɗanda suke yi wa ayoyin Allah tsaurin kai, suke yin jayayya da ayoyin Ubangiji, to suna inkarin azaba, tambayar kabari, suka ce ba za a yi ba. Wa min na'imil qabr, da ni'imar da ake samu a kabari in an ba da amsa daidai, suka ce babu wannan.
Wa azabihi, azabar kabari ma suka ce babu wannan. Wa sirati, sirati ma suka ce babu wannan. Wal mizani, mizani ma suka ce babu wannan. Wa gairu zalika, duk abin da za a yi bayan an mutu a lahira ta suka yi babu.
Subhanallah.
Salin alin.
Salin alin kawai, in ka je ɗayan biyu ne kawai, ko dai Allah ya shinga.